Ni na gamsu Bola Ahmed Tinubu shi ya cancanta ya sake koma ya gama takwas ɗinsa.
Amma wasu 'yan comment section wai na cewa in ba alert kuka ji mai ƙarfi ba, me zai sa manya kamar ku su zo su zauna ƙarƙashin Dauda Kahutu Rarara?
Dauda Kahutu Rarara. To shin in ka zauna a mutum nawa ka haifa suka zama shugabanni a duniya, kai baka taɓa yin ko gyattai ba? Shikenan dan mu manya ne kamar mu. Shi ba zai zo Allah ya ɗaukaka shi ya zama abin da ya kamata ya zama ba? Kuma kai ka yadda za ka haifi ɗa ya zama sarki, kai kuma kana talaka. Ka yadda za ka haifi ɗa ya fi ka ilimi. Ka yadda. To shi yanzu wannan dan Allah ya fifita shi akan mu, sai mu ce dan me?
Me yasa ka shiga cikin ƙungiyar tafiyan Triple R wacce take goyon bayan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu?
Ita ƙungiyar Triple R Kannywood to tana cikin tafiyar masu ra'ayin APC, su suka kafa ta. Ni kuma APC tun ba ita, tun asalin kafa jam'iyyu APP da PDP, ni APP na yi. Daga nan APP ban sake canza jam'iyya ba har ta kan ita ce da kanta ta koma ANPP. Daga bisani ta koma APC. Ba wai wata aka ce na fita na shiga ba. Wannan kenan, wannan shine dalili na da aka same ni a wannan ƙungiya. Ɗan APP ne ni, ɗan ANPP ne ni, ɗan APC ne ni. Sai dai a ce a gani ina yawon siyasa ko ina yawon campaign ko na wannan ba aiki na bane.
Ko za ka bayyana mana dattijan da suka amince da wannan tafiya ta tazarcen Tinubu?
Ba wanda dattijo da bai amince da wannan tafiya ta a cikin dai mutanen da na sani. Ba wanda bai amince ba. In ka ji an ce ga wannan bai amince ba, duba shi ka sake ganin, ka sake dubansa. Ba sunansa ko yana da wani ra'ayi na daban ne, amma ba a cikin mu dattijai. Tunda ka ganni ina ciki, Usaini Sule ina ciki, Malam Inuwa Iliyasu ina ciki, Malam Ado Ahmad Gidan Dabino yana ciki, Malam Musa yana ciki, mutanenmu da yawa muna ciki. To kuma menene wanda waye dattijan da ake nema a cikin Kannywood da baya cikin wannan tafiya?
Kun ce akwai dalili, yaushe za ku bayyana wa duniya dalili?
Yawwa, ai yayyafi kan sanya kogi ke cika. Idan kuka yi haƙuri, mun ce akwai dalilanmu na, don haka ku yi haƙuri za mu bayyana. Suna nan rututu, masu zagin mu akan mun yi abin nan za su gane abin da muke nufi. Za su gane abin da muke nufi.
A gefe guda wasu na ganin cewa abin duniya ne ya rufe muku ido har kuka shiga wannan tafiyar. Me za ka ce akan haka?
Abin duniya? Waye bai kira mu ya ba mu abin duniya mun ce ba za mu yi ba? Wane ne bai yi ba? Kuma yau aka fara Najeriya. Kuma yanzu mutum iri na mai abin da zai yi. Ina da sana'ata da nake riƙe kaina da 'ya'yana. To kuma sai kuma a ce kwaɗayin wani abu ya sa ba. Ra'ayina ne na jam'iyya, kuma me aka bani, me ake bani? Zan so mutane su fahimci waɗanda 'yan alaba kuma samu, wanda suke suna zaune samun naku su ne namu, ba irinsa ba ne ni. Mun yarda da mu yi sana'a. Yawwa.
Amma wasu 'yan comment section wai na cewa in ba alert kuka ji mai ƙarfi ba, me zai sa manya kamar ku su zo su zauna ƙarƙashin Dauda Kahutu Rarara?
Dauda Kahutu Rarara. To shin in ka zauna a mutum nawa ka haifa suka zama shugabanni a duniya, kai baka taɓa yin ko gyattai ba? Ya kamata mutane su yi hankali. Shikenan dan mu manya ne kamar mu. Shi ba zai zo Allah ya ɗaukaka shi ya zama abin da ya kamata ya zama ba? Kuma kai ka yadda za ka haifi ɗa ya zama sarki, kai kuma kana talaka. Ka yadda za ka haifi ɗa ya fi ka ilimi. Ka yadda. To shi yanzu wannan dan Allah ya fifita shi akan mu, sai mu ce dan me? Bai fi ɗan da muka haifa ba, gaskiya ne. To in za mu wulaƙanta ɗan wani ko mu rena ɗan wani, ba ma zaton za a rena namu 'ya'yan. Kuma yana da basira da tunanin da za a girmama shi. Wanda da Allah ya ba hikima da basira ya cancanta a girmama shi, kar ka rena shi.
A ƙarshe, menene saƙonka ga 'yan Najeriya?
'Yan Najeriya, saƙonni na da yawa gare su, amma ku auna ku gani.
Ni na magana akan mutumin arewa. Don anan na taso, anan na wayo, anan na fi sanin fiye da koma. Ka yi tunanin karan kanka. Najeriya nan taka ce ko tawa ce ko tamu ce ko ta kowa da kowa ce? Muna da ƙabilu aƙalla 50,000, da wanda suka fito fili da wanda ba su fito fili ba. Muna da mutane ɓangaren kudu, ɓangaren kudu mai zurfi, ɓangaren kudu maso yamma, duk muna da su. To sai kuma a ce kai mutumin arewa kai ne kawai da Najeriya? A lissafa, ka yi lissafi ka gani. Akwai mutane a kudu suna son shugabancin ƙasar nan. Akwai mutane a gabas maso kudu suna son shugabancin ƙasar nan matuƙa, aka hana su. Aka zo aka buga, aka ba mutumin Obasanjo, ya hau ya shekara 8, ya danƙa ta hannun Umar Musa Yar'adua. Baya son ‘yan uwansa ya ba Umar Musa Yar'adua. Ko kafar mamaci ba tafi Umar Musa Yar'adua arewa kasancewa ɗan arewa ba. Kuma ya zo ya taka rawar da muke alfahari. Bai kai gagaci ba, Allah ya karɓi rayuwarsa, mataimakinsa ya hau. Haka muka haƙura ya ƙarasa wannan, kuma ya sake ci, ya sake yin tenuwa ta ɗaya. Da za a yi zai ta ta biyu, muka ce ba mu yadda ba sai an kawo ɗan uwanmu. Aka yi ta rigima, muka kawo Janar Muhammadu Buhari. Janar Muhammadu Buhari muna ji muna kallo sai dai shekara 8. Abin da ya yi mana na ci gaba ko saɓanin haka ba rufaffen abu ba ne ga duk ɗan Najeriya, amma ɗanmu ne, ɗan arewa ne. To da Allah yanzu kuma wani tenuwa ta zo, sai mu ce a'a, wani ba zai ba, sai ɗan arewa zai yi. So kuke mu kunna a ƙasar wuta, mu kunna a ƙasar gobara, saboda bamu da lissafin su waye suke tafi da ƙasa. Ba ka gane yadda zurfin mulki yake sai ka shiga mulki. Ba ka gane azabar da mawadaci ko mai kuɗi yake ji na bibiyar waɗanda ba su da shi. Ba ka gane azabar da yake sha sai ka samu kuɗi. In kai rashin sa'a, wani ma jifan mutane zai dinga ce sun dame shi. Da haka da kai da kake da shi, da ni da bani da shi, da wanda ake zaton mai shi ne, babu wanda baya son Allah ya masa arziki. Saboda haka masu kallon, abin da zan ga 'yan Najeriya kawai, ni na gamsu Bola Ahmed Tinubu shi ya cancanta ya sake koma ya gama takwas ɗinsa. Alabashi da ni da ku sai mu yi tunanin wa ya kamata mu karɓa mu bawa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.